Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake haɗuwa a cikin YouTube channel ɗina. So abinda yau zan gwada muku shine yadda ake zana wato simple crest logo using PixelLab. So in baka da application ɗin PixelLab, abinda zaka yi shine zaka je PixelLab ka yi downloading ɗin application mai suna PixelLab, ka yi installing a cikin wayanka, ko kuma zan ajiye muku link ɗin da zai kai ka directly zuwa PixelLab, ka yi zuwa Play Store ka yi downloading ɗin application ɗin. So zan ajiye muku link ɗin a description ɗin video ɗin. So idan kun yi launching ɗin PixelLab ɗinku, wannan shine interface ɗin PixelLab. Abin da zaka fara yi shine zaka yi deleting ɗin wannan text ɗin, sai ka koma worksheet ɗinka ka bashi color. So ka canza masa color wanda kake so. In ka canza color, sai ka je shapes, shi ma sai ka fito da shape, sai ka tabbatar da cewa shape ɗin ka zaɓi circle, ka zaɓi circle, sai ka bashi color, shi ma ka yi color ɗaya da worksheet ɗinka. So in ka bashi color, sai ka yi adjusting ɗinsa, ka yi amfani da relative position, ka tabbatar yana center middle, sai ka yi locking ɗinsa. So in ka yi locking, sai ka yi copying ɗinsa. Bayan ka copying, sai ka rage size ɗinsa, shi kada ya zama size ɗinsa ɗaya da wancan. Shi ya ku je color, sai ku yi enabling color, sai ku ba shi white color. Good. So sai ku ɗan ƙara girmansa. Next thing za ku yi, za ku amfani relative position, shi ma ku tabbatar da cewa yana center middle, zai ba ku haka, sai ku yi locking. So next thing da za mu yi shine za mu koma shape, za mu fito da rectangular shape kamar haka, sai mu gangara ƙasa mu ba shi color, mu ba shi red color. In muka ba shi red color, mu yi adjusting ɗinsa ya zama ne ya zama ɗan ƙarami, ya ɗan zama ɗan ƙarami kamar haka, is okay. Good. So in ka yi, sai ka yi copying ɗin wannan ɗin. Wannan in ka yi copying shi kuma, sai ka rage shi, ka rage shi yanda zai samu ya shiga cikin wannan. So sai ka ba shi color, sai ka ba shi white color na cikin kenan, sai ka ba shi white color kamar haka. So in ka ba shi white color, shikenan, sai ka je sai ka yi merging, sai ka haɗa su waje ɗaya kenan. To in da ka yi merging, in ka shigo sai ka danna nan, in ka danna sai ka yi selecting ɗin duka biyu, sai ka danna nan, in ka danna sai ka danna OK, shikenan ya maka merging. So za mu je erase color. In muka je erase color, sai mu enabling ɗin erase color, ɗan ƙara tolerance ɗin. So shikenan, mun cire wannan farin da ke ciki. So next thing abin da za mu yi shine za a yi copying ɗin shi wannan. In aka yi copying ɗinsa, sai a yi rotating ɗinsa ya zama na ya juya. So in ka yi rotating ɗinsa, sai ku kawo shi, ku tabbatar da cewa edges ɗin duka, edges ɗin ɗaya yana taɓa edge ɗaya, edge ɗin ɗaya yana taɓa edge ɗin ɗaya. So kada dai ɗaya ya wuce ɗaya. In ka kawo shi kamar haka, that's all. So su ma waɗannan za a yi merging ɗinsu, a haɗa su a waje ɗaya. In an haɗa su a waje ɗaya, sai a ɗan ƙara girman su kamar haka, is okay. In aka ƙara girman su, sai a yi copy. Sorry, ba crop ba, na shiga crop, wayana yana ɗan slow. Ba crop ba, copy. Good. Kamar yadda muka yi copy ɗinsa a nan. So abin da za a yi shine za ka amfani da relative position, ka tabbatar yana tsakiya at first kenan. So bayan, saboda mu samu sauƙi wajen aikinmu, so sai ka ɗauki ɗaya a haka ka haɗa shi a nan. So shi ma za ka tabbatar da cewa edge ɗin ɗaya yana taɓa ɗaya, ka yi arranging ɗinsa dai da kyau yanda ba za a ga wani alama ba. Good, kamar haka. So sai mu haɗa shi, sai mu haɗa su waje ɗaya. So wannan biyun su da mu focus. Good. So bayan mun yi merging, mun haɗa su waje ɗaya kamar haka, so sai mu yi amfani da relative position, mu tabbatar suna ɗan tsakiya, suna tsakiya, suna center middle su ma at first kenan. So abin da za mu yi next shine za mu koma shape. In muka je shape, sai mu shiga inda za mu canza shape, sai mu fito da wannan shape ɗin. So in ka fito da shi, sai a canza masu color ya zama blue. So in muka fito da shi kamar haka, za mu ɗan rage sa, za mu ɗan rage sa, mu ɗan rage size ɗinsa. In ka ɗan rage size ɗin, ka ɗan rage size ɗin da kyau dai.
Bayan ka rage, sai ka bar shi a haka. Sai ka sake komawa shape, sai ka fito da rectangular shape kamar haka. In ka fito da rectangular shape, ka bar shi a fari. In muka bar shi a fari, sai mu dan matso da shi kamar nan. Good. So sai mu danna OK, sai mu koma, sai mu merging din waɗannan shape guda biyu da muka fito da su. So in muka fito da su, sai mu je erase color, ba eraser ba, ina mistake, ba eraser ba, erase color. So za mu je erase color, sai mu cire shi. Kun ga mun cire wannan, that's okay. So next thing da za a yi shine za ka yi copy ɗin wannan, shi ma sai ka juya shi, kai rotating ɗinsa, tunda za mu saka shi a ta nan ne. Good, kamar haka. So mu tabbatar mu yi amfani da relative position, mu tabbatar yana middle ko yana center, mu tabbatar yana center, sorry. So sai mu yi locking ɗinsa saboda mu samu mu taɓa wannan, shi ma mu gyara shi. So for tutorial purpose, da kuma uzuri na bare zama very perfect ba saboda na yi saving ɗin time. So amma kai in ka zo yin naka, ka tabbatar da cewa ka yi mai kyau sosai, ka ba shi lokaci yadda ya kamata, ka yi mai kyau. So wannan shine. Sai mu yi locking ɗin duka shapes ɗin kamar haka. Amma so bayan nan, abin da za a yi shine da mu je text, mu fito da text ɗinmu. Mun fito da text ɗinmu, misali sai mu yi rubutu. So zan rubuta Deen Creatives kamar haka. So za ku je kyanta, in so samu ne ka canza font, don wannan font ɗin ba lalle ne ya zama ya yi matching da abin da ake so ba. So sai ka ba mu font ɗinka red color at first, ka ba shi color da zai zama is visible at first kenan. So abin da za mu yi a nan shine za mu je rotation, sai mu ƙara angle of rotation ɗin zuwa ɗaya, sai mu je curve. To curve ne za a ƙara curve, za ku ga yana curving. So misali kamar haka. So da curve da size shi da a dinga ragewa, da curve da size, da curve da size, har a samu abin da ake so. Da curve da size su ne abubuwa guda biyu da za su baka perfect abin da kake so. So ka zo kamar haka, curve, in ƙara curve ɗinka kamar haka. So at least dai ba zai zama perfect ba for tutorial purpose, but a haka ma yi. Sai mu copying ɗin wannan. So misali sai a rubuta Academy, Deen Creatives Academy. So sai mu koma curve ɗin, tunda wannan minus 45 ne, sai mu rage, tunda 45 ne, sai a rage shi zuwa irin minus 35 haka, ko kuma 30, minus 30, ko ma dai ya ne da yadda zai zama is very perfect kuma ya kyau. So misali a ce a haka na dai bai perfect ba for tutorial purpose, kar ku manta na kun da ku yi shi ya kyau sosai sosai, ka canza color yanda zai zama abun ya yi kyau sosai. So wannan shine school crest logo. So haka ake yin school crest. So abu ne ba wani mai wahala ba. So wannan shine ƙarshen tutorial ɗinmu na yau. Kar ku manta ku yi subscribing, ku danna like, ku yi sharing, please and please. Kuma ku danna alaman ƙararrawa yadda idan na sake next video, YouTube za ta yi alerting ɗinku domin ku zo kalla. Ku yi sharing saboda 'yan uwa masu amfani. Su ma'asalam.